Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 76. Sai da ya fara sanarwa masu gadi sunansa da kuma sunan wacce yake nema. Duk da sun mishi wani irin kallo, a tunaninsu idan ɗan sarki ne ai ya kamata su ga motoci da dakaru. Amma ya suka yi kicibis da saɓanin haka. Murmushi ya yi bai ba su amsa ba. Daidai lokacin wata mota ta yi horn a daidai ƙofar gida. Masu gadi suka buɗe gate, motar ta shiga. Jim kaɗan aka buɗe motar, Anna ce ta fito ta nufo bakin gate, ganin fuskar da ta sani kuma ba za ta taɓa mantawa da fuskar ba. A hankali ta cire gilas ɗinta tana cewa, "Umar ko?" Yarima ya gyaɗa kai yana ɗan sake matsowa kusa, ya haɗe hannayensa guda biyu yayin da ƙarar buɗe motar ya sanya hankalinsa ya karkata zuwa ga wanda zai fito a motar. Da sauri ya ga wata inyamura ta fito ta warware wheelchair tana taimakawa wacce ta fito ta zaunar da ita. Sannan ta tura keken ta juyo da fuskar keken yadda zai iya kallonta da kyau. A wannan lokacin aka fito da baby kwance cikin abin goyonsa yana hannun Amal. Ta gyara da kyau ta goya shi, ga baby bag ɗinsa a hannunta. Sai Khadija take gefenta ita ma da bebinta a hannunta, one family. Babu Yaya Ahmad, babu Baffa, kowa ya shiru yana kallon kallo. Yau ga Yarima da aka jima ana jira ya iso. Shin wace irin tarba za a yi masa? Da sauri zuciyata take ta harbawa yayin da idanuwana suka cika da ƙwalla, sai dai sun gagara fitowa. Ido ɗaya ne yake shirin zubar da ƙwallar, na ji muryar Yarima yana cewa, "A halin yanzu bani da bakin magana, sai dai na baki haƙuri, na kuma sake baku haƙuri gaba ɗayanku. Ina tsugunne a kan gwiwoyina, bani da bakin magana. Abin da kuka ce shi zan yi, sai dai ina roƙon ku don Allah kada ku raba ni da ƙalbina." Ya durƙushe a kan gwiwoyinsa yana hawaye. Abin ya sanyayar min da zuciyata, ya zaburar da zuciyata kuma ya raunata ni. Na kasa ɗago ido na kalle shi saboda tabbas Umar ya min raunin da kallo ɗaya zan masa duk abubuwan da ya faru da ni kwanyata za ta tariyo min su lokaci guda. Umar ya ɗaga ido yana kallon Anna, sai ya hango shatin wani jan abu yana yawo a jikinta. Tuni tunaninsa ya bashi wannan jan na setin bindiga ne, ai kuwa sai ga bullet ɗin ya sauka a kan ƙirjinta. Yayin da ya yi saurin miƙewa lokaci guda, ana shirin sakin wani bullet ɗin ya samu Yarima a hannunsa na dama. Daidai setin inda su Safiya suke, Allah ya sa ya kare su, da ya sauka a kan ɗaya daga cikinsu. "Security!" Muryar Yarima yana tashi daidai lokacin da yake ƙarasawa gaban Anna ta kwanta a kafaɗarsa. Da sauri Khadija ta miƙa Chioma baby tana cewa, "Go into the car." Ta nufi Safiya tana kare ta ta ko'ina. Yayin da ta matso da kujerar Safiya kusa da su Anna tana cewa, "Amal, ki shiga mota maza da Ammar." Amal ita da Chioma suka shiga mota suna koke-koke. Amal ta ɗauki wayar mamanta tana dialing number Baffa da Yaya Ahmad, tana kuka take faɗa masa abin da ya faru. Ta tashi tana leƙen su ta window. Security suka fara bibiyar daga ina harbin ya fito, gate a buɗe yake. Suka yi saurin rufewa suna fita don ganin wanda ya harbin, amma ina wayan babu alamar kowa. Anna na kwance kan cinyar Khadija, idanuwanta a rufe. Khadija na taɓa kumatunta tana kiran sunanta, amma shiru. Ta ce direba su kawo mota su kai su asibiti. "Anna, kar ki mutu ki bar mu, mu marayu ne, ba mu da kowa. Anna, da ke muka saba. Anna, ta yaya za mu rayu babu ke? Anna." Haka ta ci gaba da kuka kamar zuciyarta za ta fito waje. Nan da nan direbobin suka fito da motoci biyu daga parking space suka nufo gabansu. Safiya na kallon Umar yana nishin wahala, zafin harsashin da ya fasa masa hannu. A hankali yake kallon Safiya wacce a duburburce take, tana zubar da hawaye, ya ma gagara magana, har aka kwashe su aka yi Maitama Hospital da su.
Accident emergency aka kai su. Mu kuma muna daga waje. Ganin abin nake kamar wasa, ban taɓa tsammanin faruwar hakan a yau ba, kuma akan Anna. Wata zuciyar kuma ta ce, da mijinki Umar. Idan hawayen suna sauka, kukan yana zuwa, sai na ji wani abu ya tokare min zuciya. Sai na ji na karaya sosai yayin da kaina yake sarawa ta yadda ba ku tsammani. Na kwantar da kaina jikin ƙofar ɗakin da aka shigar da su, wanda likitoci ne a ciki suna ta ƙoƙarin ceton ran mutum biyu. Yayin da Khadija ke ta Safa da Marwa, ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta. Idanuwanta sun yi jajir saboda ta ci kuka, muryarta a dashe take saboda tsabar kukan da ta yi. Ta shiga karanto duk wata addu'a da ta zo bakinta, don haƙiƙa ko rasuwar Ummu ba ta ji wannan tsoron da zuciyarta da gangar jikinta suke ciki ba. Tsoronta ɗaya, kada su rasa Anna, kalmar da ta yi ta nanatawa har yake fitowa fili, jikinta kuma sai rawa yake. Ɓangare guda, Chioma ce zaune da Amal suna riƙe da Ammar da Baby Sofiya. Daga nesa Baffa ne da Ahmad da kuma Dadi da wasu daga cikin 'yan uwansu 'yan ɗaurin aure, ciki har da Kamal da Nuren Ango. Da gudu Khadija ta isa wajen Baffa tana kuka, don ita dama mace ce mai rauni, ba wuya ta fara hawaye. Baffa ya kama hannayenta suka ƙaraso ya zaunar da ita, don shi ma bana ce ba, amma kallo ɗaya za ka yi masa ka hango rawar da ƙafafuwansa suke yi. Shakka babu tsoro da razani sun gama bayyana a jikinsa, sai dai ya yi ta maza ya dake ya ce, "Addu'a suke buƙata, ku zauna mu yi musu addu'a, Allah ya tashi kafaɗunsu." Daidai wannan lokacin wani likita ya fito a gigice yana magana. "Waye Baffa? Anna na son ganinka." A daburburce Baffa ya bi bayan likitan, sai dai Ahmad da Khadija suna bayan shi suna son shiga, likitan ya tsaye da su yana cewa, "Please." Ahmad ya ce, "Mahaifiyata ce, muna buƙatar ganinta, kar ku damu, tana cikin wani mawuyacin hali ne yanzu." Hakanan suka ƙara sarewa, Khadija na kuka, Ahmad yana bubbuga mata baya. Sai a wannan lokacin Momi ta iso da sauri ta nufi Khadija, ganin kamar tana shirin fita a hayyacinta. Ta kama hannayenta ta ce, "Khadija, mu fa musulmai ne, ki nutsu don Allah, ki daina mata kuka, ba fa mutuwa ta yi ba." Khadija ta ja majinar hancinta ta ce, "Saboda ba a gaban ku abin ya faru ba, shin ko kun san wace ce Anna a rayuwarmu?" Ta ci gaba da cewa, "Ku bar ni na yi kuka na don Allah, ba zan daina kuka ba har sai na ga Allah ya tashi kafaɗinta." Tana kaiwa nan ta shiga ɗakin da gudu, suna niyyar kamo ta amma ina, ta shige. Sai a lokacin na ɗago jajayen idanuwana na kalli Yaya Ahmad da Momi na ce, "Don Allah Momi, ku bar ta ta shiga, wallahi mu kaɗai muka san halin da zuciyarmu take ciki a wannan lokacin. Kai ko mu idan muka rasa Anna, to fa katanga ce babba za ta rushe daga cikin jerin katangar rayuwarmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce mu mu yi rayuwa da su." Sai kuma na yi shiru, don ni kaina na yi mamakin yadda maganar ta fito tiryan-tiryan babu gargada lokaci guda. Don tun lokacin da aka sanya su Anna da Umar a mota, wata addu'a ta fito daga bakina wanda ni kaɗai na ji maganar, sakamakon ba ta shi muke ba, hankulanmu suna kan abin da ya faru. Sai ban damu ba, tabbas ya kamata na gode wa Allah da muryata ta buɗe. Sai dai muryata ta buɗe ne a lokacin da nake cikin tsaka mai wuya, lokacin da nake cikin ƙura. Shin ƙuran nan da ta tashi yaushe za ta lafa? Yaya Ahmad ne da Momi suka dafa kafaɗata suka ce, "Sofiya, magana kike yi? Yaushe bakin ya buɗe?" Na ce, "Ni ma ban sani ba. Tun lokacin da na ga an harbi Yarima Umar, na ji bakina ya buɗe. Ina yin magana a hankali, yanzu na kwatanta yi da ƙarfi. Masha Allah, Allah mai hikima da basira ne." Faɗar Momi daidai lokacin likita ya sake fitowa yana cewa, "Sophia, please come in with Ahmad." Ahmad ya tura keken, Momi na cewa, "Be strong, my son. Kaji?" Ya gyaɗa kai sannan muka shiga ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da na yi ta maimaitawa a leɓɓan bakina. Babban ward ne mai ɗauke da gadaje biyu, sai dai Anna ce kaɗai a wannan ward ɗin, sai Khadija da Baffa da suke tsaye a gefenta. Kallo ɗaya na yi ma Anna na ji gabana ya faɗi. An saka mata blue gown na marasa lafiya.
Yayin da a ƙirjinta wasu wayoyi ne aka jajjona su tun daga na'urar da ke nuna harbawar zuciyarta, wanda yake harbawa a hankali kamar ba zai harba ba. Sannan an rufe mata baki da hanci, duk tana shaƙar numfashi da na'urar oxygen. Numfashi a hankali yake sauka tare da ƙiftawar idanuwanta. Ta ɗan kalli Safiya sai ta ce, "Kun gani Baffa?" Ta ɗan hura iskar bakinta tsabar jin zafin ciwo, sannan ta ɗaga hannunta da ƙyar tana kiran Safiya da Ahmad. Da suka ƙarasa sai da ta rungumo su, sannan ta kalli Ahmad ta ce, "Mujahid ɗina, sai na tuna da ranar da na haife ka, na suka kwantar da kai saman ƙirjina, tsabar wahalar da na sha lokacin naƙudarka. Sai numfashi na yi ƙaranci, amma ko da na ji ƙamshin sabon jariri kusa da hancina, lokaci guda na farfaɗo, na ɗora idanuwana akan kyakkyawar halittar Mujahid. Ka san me na ce?" Ahmad ya girgiza kai ya dafe goshinsa kamar mai shirin yin kuka, yana ci gaba da kallon Anna tana magana, ta ci gaba da cewa, "Barka da zuwan haske cikin rayuwar Anna." Ta tsagaita, Baffa na matsa mata hannun damanta, ta ci gaba da cewa, "Mujahid, ɓoyayyen suna da har gobe babu mai kiranka da shi sai ni." Wannan karan Ahmad murmushi yayi wanda ya sanya idanuwansa ƙara yin ja. Ya jima bai taɓa jin karyar zuciya ba kamar na yau. Ya kasa yadda da wani sashi na zuciyar shi da yake sanar da shi cewa anya ba rasa Anna zai yi a wannan gaɓar da yake jinta fiye da komai a duniyar nan ba. A hankali ya zauna saman gadon da take kwance, ya riƙe hannunta da aka manna wasu wayoyi aka jona su da na'urar kwamfuta wacce take ba da yanayin numfashin zuciyarta. Anna ta ci gaba da cewa, "Kai ne babba kuma kai ne za ka kula da ƙannenka. Ka jajirce ka kuma ɗauke su kamar abu ɗaya. Kar ka bari su yi kuka. Ku haɗa kanku, ba za ku taɓa taɓewa ba. Baffa, idan ka yi mafarki na ka min addu'a. Ka ce Allah ya yafe min zunuban da na aikata, wanda na sani da wanda ban sani ba." Safiya ce ta katse ta da cewa, "What all this? Kina razanar da mu. Anna, wa ya faɗa miki za mu iya rayuwa idan baki? Dan Allah ki daina magana kamar mutuwa zaki ki bar mu. Ba ma so Anna." Na ƙarashe maganar kamar zan yi kuka. Anna ta ce, "Magana kike Safiya?" Ta faɗa cike da mamaki tana ƙara cewa, "Alhamdulillah, Allah na gode ma da ka cika min burina a daidai lokacin da ya kamata. Matso kusa da ni Safiya." Ƙara matsawa na dab da ita, Anna ta ce, "Yaushe kika fara magana?" Ɗazu, na faɗa a raunace. Kuka nake son yi, amma sam ni wacce irin dakakkiyar zuciya ce Allah ya bani. A hankali Anna ke shafa kumatuna tana cewa, "Masha Allah, Allah abin godiya. Ko da yake ma, gwara da na gani, saboda ba za mu ci gaba da rayuwa tare da ku ba." Na yamutse fuska na kalli Baffa na ce, "Baffa, ka gaya mata ta daina maganganun nan." Baffa girgiza kai kawai ya bai ce komai ba. Na koma na kalli Anna na ce, "Anna, da kin san yadda zuciyata take bugawa kowane daƙiƙa idan kika yi magana, sai na ji tamkar wasiya kike bayarwa. Anna, don Allah ki daina, ba na so. In kika ci gaba zan ƙi cin abinci." Na ƙarashe maganar da karyewar murya mai kama da muryar kuka. Na dukar da kaina ƙasa, hawaye ne ya sauka. Anna ce ta sanya hannu ta share min tana cewa, "Ah, har da ƙin cin abinci? To na bari. Amma kuma tun yanzu za ki fara zubar da hawayen?" Ta yi maganar kamar ba ita ba. A hankali ta waiwaya ta kalli likita kamar tana son faɗar wani abu, sai kuma ta kalli agogo. Ta mai da kallonta a kan Baffa. Sannan ta kashingiɗa tana kallon su kaf ɗinsu ɗaya bayan ɗaya, haɗe da ƙara duba agogon da ke manne jikin bangon ɗakin. A razana na kalli likita, na mai da duba na zuwa ga Anna. Na kalli Baffa na ce, "Baffa, me ke faruwa ne?" "Babu komai, ku zo mu je daga waje ko, mu bar ta ta huta." Baffa ya faɗa ne amma ba dan ya so ba. Mu ukun muka fita yayin da shi kuma ya koma ciki. Tsayin daƙiƙu 10 na kasa gaba na kasa matsawa daga inda nake. Zuciyata ke bani akwai abin da zai faru. Addu'a nake Allah ya sa alkhairi ne. Khadija da tun fitowar mu ta nemi waje ta zauna ta yi shiru ta haɗa kanta da gwiwa. A lokacin Nadiya ta iso hospital ɗin tana nishi ita da yaranta kaf.
Da Naina duk sun ɗebo yara. Nishi take saukewa babu ƙaƙƙautawa, sai ga Abi ya shigo riƙe da mukulli shi ma. Momi ta taso ta kama Nadiya wacce take ta zuba tana haki. Nadiya, lafiya? Me ke damun ki wai? Ku ba ta ruwa Momi, ku ba ta waje ta zauna, ba za ta iya faɗa muku abin da ke faruwa ba a yanzu. Mun gode Allah dai ta wani ɓangaren za mu ce, Alhamdulillah tunda mun tsira. Amma Abi, me ke faruwa ne? Ku mana bayani mana, Dadi ya faɗa daidai lokacin Nadiya sai kwankwaɗon ruwa take ba ƙaƙƙautawa. Jin ihu ya fito daga ɗakin da Anna take ciki ya sanya duka hankulanmu ya karkata ya koma kan ɗakin. Nadiya faɗi take, Abi, ka gani ba? Wallahi shi ne ya harbe su, babu makawa Sagir ne. Wallahi Dadi, na ga Sagir da ido na biyu. Na gan shi yana kiran Jiniyo da Sajida. Maganarta ta sarƙe daidai lokacin da Baffa ya fito jiki a sanyaye ya tokare a bakin ƙofa yana rufe fuskar shi da tafukan hannayensa. Hakika bai taɓa zaton rana makamanciyar irin ta yau ba a wannan lokacin. Shi kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi ne kalmar da take fitowa cikin siririyar muryarsa. Kasa haƙuri na yi ganin suna ta tambayar Baffa me ke faruwa. Na tura ƙofar na shiga, sai dai abin da na gani ya yi mugun firgitar da ni, ya zaburar da zuciyata, wacce a wajen na suma saman kujerar wheelchair ɗina. Ni ban ƙarasa ciki ba kuma ban dawo waje ba. Take yanke likitoci suka turo nurse aka ɗauke ni. Amma ganin abin ya yi wani iri, Baffa ya sanya aka kai Safiya asibitin Anna, yayin da a lokacin aka gama wa Yarima aiki aka tafi da shi asibitin Anna shi ma, saboda akwai likitocin da za su duba su a can. Bayan su Baffa sun gabatar da sallar Magrib da Isha, sai aka kawo ambulance aka tafi da Anna gida. Tuni 'yan uwan Baffa, iyayensa da Fafi sun zo suna harabar gidan suna jiran dawowar su Anna. Ba a kai ta ko ina ba sai sashinta, a nan aka fara shirye-shiryen yi mata wanka. Aka kammala komai, aka yi mata sutura, sannan aka kwantar da ita saman gadonta. Da safe da misalin ƙarfe 8 ranar Juma'a aka kai ta makwancinta bayan an yi mata sallah. Kusan layinsu dama babu wanda ba san Anna ba. Haka mutane suka dinga cincirindon zuwa sallar jana'iza, musamman 'yan ƙungiyar foundation ɗinta da makarantun da take ɗaukar nauyin karatun ɗalibai, da ma marayun da take ba ma taimako. Haka duk suka samu labari ta sanadin posting ɗin da Khadija ta yi a ƙungiyar. Addu'o'i kam ta sha su sosai, kowa yana jimamin rasuwarta. Malaman asibiti sassa daban-daban, kasancewar international, haka suka yi ta zuwa ta'aziyya. Haka zalika wasu daga cikin patient ɗinta da ta yi ma aiki kyauta talakawa, haka suka ringa zuwa. Uwa uba mabaratan da rayuwarsu ta canza ta sanadiyyarta. Su ma sun zo tun daga Kaduna, kasancewar labarin rasuwarta har gidan rediyo da gidajen talabijin. Washe garin ranar da ta rasu, Baffa na zaune saman tabarmar cikin rumfar da aka tanadarwa da mutane domin zama, ya ji saƙo ya shigo wayarsa. Sai dai mamaki bai gama kama shi ba, sai da Abi ya zo ya yi sallama cikin mutane ya ce, "Baffa, ina son ganin ka don Allah." Baffa ya taso suka shiga daga cikin gidan. Abi ya ce, "Baffa, ka samu saƙon da na gani?" To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.